Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ga ni ɗauke da wani mashahurin sabulu wadda kusan sabulun nan kusan duk ya wuce na baya. Kuma sabulu ne wanda alhamdulillah mun ci gajiyar shi kuma muna ƙara cin gajiyar shi, kuma mun ba wa mutane wadda suke da damuwoyi kala-kalan da alhamdulillah dukkaninsu Allah ya yaye damuwar, ya kuma kawo masu fatahi da jalabi da buɗi cikin al'amuransu. Sabulu ne wadda in mutum yana da matsala na sihiri, bi iznillahi ta'ala baya yin amfani da shi na tsawon kwana 3, Allah zai kau da wannan sihirin kuma zai mayar da sihirin nan ga mutanen da suke yin shi. Sannan sabulu ne wanda mutumin da yake neman buɗi na harkoki ko jama'a gabar da yamma, kudu da arewa, ko kuma yake neman Allah ya ba shi nasara cikin al'amuran kasuwanci ko aiki ko wani abu da ya shafi siyasa, ko kuma wani abu mutumin da yake jin tsoro yake so Allah ya kare shi daga dukkanin makircin masu makirci da sharrin masu sharri da matsala na iska da matsalar ɓarayi da sauransu, ko matsalar wuta ko gobara ko duk wani abu da ya shafi damuwar rayuwa. To in Allah ya yarda ba a wanka da sabulun nan na kwana 3 sai an samu biyan buƙata cikin al'amura. Haka nan mutumin da aka rufe al'amuran shi komai ya tsaya ya cak, ko kuma mutumin da yake so Allah ya jawo mashi hankalin ubangida, ko kuma yake so Allah ya kawo mashi jama'a gabar da yamma, kudu da arewa, ko yake so Allah ya bashi kwarjini a idon masoyan shi da maƙiyan shi, ko farin jini wajen 'yan mata ko kuma wajen iyalan shi, ko kuma mutumin da yake so Allah ya kawo mashi manya-manyan mata haka wanda za a yi hulɗa na makaranta. To lallai insha Allah ya ƙoƙari ya haɗa wannan sabulun, insha Allah za a ga biyan buƙata cikin al'amura. To yadda ake yi idan za a yi aikin wannan sabulun, ana samun wannan tawada na zuma da na nono. Za a rubuta Yasin wal Qur'anil Hakim, amma duk gurin aya za a rubuta wa rafa'ana laka zikirak. To idan an zo gurin kumsa za a rubuta wa rafa'anahu makanan aliyya. Wa rafa'anahu makanan aliyya ɗin nan da zuma za a yi. Sannan idan aka yi wannan a gurin kumsar, mutum zai rubuta annasu ma'ana jama'a, almalu kuɗi, zai sa addaru gida, as-sayyara mota, zai sa rijul wan nisa'i maza da mata. To idan ya zo gurin kuri kuma zai sa wa rafa'anahu makanan aliyya. Shi kuma idan mutum ya sa wa rafa'anahu makanan aliyyan nan zai sa rabbi habli malan jazilan bi haqqi mika'ilu, sai kuma ya rubuta baɗala kulla sihirin, sai ya rubuta sunan shi a ƙarshe. To idan mutum ya rubuta yasin yana zuwa wa yaquluna mate hazal wa'ad in kuntum sadiqin, sai ya fara, sai ya koma, sai ya aje wannan tawadar, sai ya aje nonon, sai ya ɗau zuma, sai ya rubuta tabarakallazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Shi ma yana zuwa wa yaquluna mata hazal wa'd in kuntum sadiqin, sai ya aje wannan zuman, sai ya ɗau nonon, sai ya koma ma yanzuruna illa sayhat, sai ya dawo ya si ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum yakasimun wala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Yana zuwa in ya je ƙarshen yasin sai ya aje wannan nonon, sai ya ɗau zuma, sai ya koma da qul innamal ilmu indallahi wa innama ana nazirun mubin. Haka ake duk in an tarar da kumsa ko kuri ko aya, to haka ake yi. To idan aka gama kaga an haɗa yasin da tabara, to shikenan daga nan sai mutum ya wanke wannan rubutun. Idan ya wanke rubutun, to duk abubuwan da ya rage na nonon nan da zuman nan, to sai a wanke rubutun a cikin ƙwarya, sai a kawo sabulun salo. Idan aka kawo sabulun salo sai a zuba sabulun a cikin wannan ƙwaryar. Idan aka zuba a cikin wannan ƙwaryar sai a samu wannan mahaɗe kamar haka. To mahaɗan nan za a samu hawainiya guda biyu. Idan aka samu hawainiya guda biyu, za a samu fulawa irin haka na masu kuɗi guda 11. Za a samu Gashin ɗawisu guda biyu. Idan aka samu gashin ɗawisu guda biyu, za a samu gashin jimina shi ma guda biyu. Za a samu maƙogwaron zaki. Idan aka samu duka waɗannan abubuwan, za a sa su a cikin wata tukunyar laka, sai a ƙone su. Idan aka ƙone su, za a zo a zuba a cikin shi wannan sabulun. Sannan mutum zai samu wuri. Idan ya samu wuri adadin hashakali na ramli ko adadin sunan Barnisu, adadin sunan Barnisu. To idan ya samo ya jera su ya zuba, bayan ya zuba wancan mahaɗan ya juya wannan sabulun, to zai kawo turare na Bilkisu. In ba turaren Bilkisu ba, sai ya samo Jindulmalu. In bai samu ba, sai ya amfani da 'yar Misira. Sai ya samu turaren 'yar Misira sai ya zuba a ciki. Amma kar a juya da hannu, domin in mutum ya juya da hannu, duk macen da ya riƙe abu, ko da ya in ka ɗau abu da abu in ka ajiye, wallahi duk macen da ta ɗau abun kai za ta biyo, duk inda ka yi kai za ta tafi nema. Saboda haka da Allah a samu ice ne sai a juya maganin da shi. Dan shi wannan turaren tun lokacin da kake yi ma za ka ga yanayin yadda yake. Don wallahi ko a cikin ɗaki kake ba ka fara haɗa wannan turaren, sai ka ga mata na bubbuga maka ɗakin da sauran jama'a. Sannan wannan turare, wannan sabulu, idan mutum ya yi amfani da shi, in ɗan kasuwa ne, in sha Allahu ranar farko da ya yi wanka da shi, ranar zai ga yanayin yadda al'amarin Allah yake. Domin idan mutane uku na zuwa gurin ka, in Allah ya yarda sai sama da 30 sun zo. Sannan haka wanda yake aikin makaranta, idan ya yi amfani da sabulun nan, in sha Allahu in kana tara mutum 10 gaban ka, in Allah ya yarda sai ka ga 40. Sannan kuma duk wanda zai zo, in sha Allahu in dai ya zo da abin sadaka, in Allah ya yarda in ka ce Allah ya biya buƙata, to ko Allah zai biya buƙatan nan bi iznillahi ta'ala. Sannan mutumin da ya zama yana aiki ne na ofis ko siyasa ko kuma ma'aikacin gwamnati haka da sauransu, in guri ana yi mishi wani gani gani, to in Allah ya yarda in yi amfani da sabulun nan, wallahi duk wanda kuka haɗu da shi ido da shi, in maƙiyinka ne zai ga kamar zaki ne ke tafiya a cikin idonka. Sannan lokaci lokaci za ka kana caccanzawa maƙiya da masoya. Yau a ganka ka canja, gobe ka ga mutum za ka dinga kwarjini dai idonka yana cika a idonsu. Haka kuma duk baƙon da ya zo gurin ka, in Allah da za ka ga yanda ka san zai kwanta maka, haka za ka ga yana yi don rusunawa. To shi wannan sabulu haka yake. Bayan an zuba duk waɗannan abubuwan, gashi nan kamar yadda kuke gani, to in mutum ya shirya wannan wurin, to zai kawo ƙasa hawan Arfa sai ya barbaɗa a saman sabulun. In ya barbaɗa a saman sabulun, sai ya samu farin ƙyalle sai ya rufe. Idan ya rufe, shi kenan zai sa sabulun a gaban shi sai ya karanta iza waqa'atil waqi'a, yana zuwa la maqdu'atin wala mamnu'a, sai ya karanta sun ƙafa ɗaya, sai ya zo ya ƙare, sai ya zo ya wuce wa furushin marfu'a inna insha na wannan insha ila akiriya. Sai ya ɗace ce Allah dukkanin jama'ar da ka ajiye a gabar, Allah na alkhairai, Allah ka kawo min su, Allah ka ɗaukaka ni ka ɗaukaka darajata, Allah dukkanin kariyar da ka kare a yankinka na gabar da shi, Allah ina fata Allah ka kare ni, Allah dukkanin ijaba da mutanen da suke kiran ka su amsa, Allah ka sani daga ɗaya daga cikin masu kira ka amsa musu. Sai mutum ya ɗauka sai ya koma kudu, sai ya koma yamma, sai ya koma arewa. Shi kenan daga nan ya gama wannan aikin, sai ya lulluɓe wannan sabulu da farin ƙyalle. Shi kenan da ya rufe da farin ƙyalle sai ya kwanta. To in sha Allahu idan wannan sabulu ya hau ya haɗu, wallahi kana ɗaga farin ƙyallen nan za ka ga hawainiya na fitowa suna tafiya. To daga nan in sha Allahu fa turare ya haɗu, kuma duk sai ka koma ka rufe ƙyallen. Daga nan kana dawowa in ka buɗe za ka ga babu komai. To in sha Allah wannan sabulu duk lokacin da ka yi wanka da shi, wallahi sai ka samu kuɗin da ba ka tunani. Ko yau in sha Allahu in ka yi wanka da shi sai ka samu kuɗin da ya fi ƙarfin kashewar wannan watan. To sannan idan mutum ya zama na ɗan siyasa ne ko ɗan kasuwa ko almajirin da yake so ya jawo jama'a daga gari, zai samu irin soson nan na danga. Idan ya samu soson danga zai yi wanka da shi. Idan ya yi wanka da shi tsawon sati ɗaya, to daga nan ko sati biyu zai ɗau wannan soson sai ya je ya samu can garin da yake so Allah ya kawo mashi jama'a, sai ya yadda soson.
Wallahi wannan ko Saudiyya aka kai soson nan sai ka ga mutane ɗalibai daga Saudiyya sun zo suna so ka taya su da addu'a. Haka in ɗan siyasa ne aka ɗau soson aka je aka yar unguwar da maƙiyan shi suke, in Allah ya yarda gobe in ya koma za su koma masoya. Wannan lallai sabulun nan haka yake, kuma sabulu ne mai matuƙar alkhairi da amfani. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai. Insha Allahu. Sannan wanda yake so ya hulɗa da aljana ko rauhani, to shi kenan sai bayan ya gama amfani, ya yi wanka kamar na kwana 7 da shi wannan sabulun, sai ya ɗebi wannan wurin sai ya naɗe shi a farin ƙyalle. In ya naɗe a farin ƙyalle sai ya dinga tasa kai da wannan wurin. Wannan wurin in an sa turare 'yar Misira, ranar da mutum ya tasa kai da shi, ranar sai ya ga ita wannan aljana Maimuna ko ita 'yar Misira. Ranar sai ya ganta, kuma duk ranar da ya ganta in Allah ya yarda Allah kaɗai za ta ɗauki kuɗaɗe masu nauyi ta bashi. Eh, lallai wannan sirrin haka yake. Wanda duk yake so kai kowace aljana za ka kwanta ko jinnu ko rauhani, ka ɗau wannan wuri ka tattare su ka zuba a farin ƙyalle, za a kwanta sai ka ce Allah ina roƙonka Allah ka nuna min aljani kaza ko ka nuna mana rauhani kaza. Daga nan sai ka sa shi a ƙarƙashin matashin kanka, kana sawa sai ka tasa kai da shi. To in Allah ya yarda kana bacci, in ma kai nauyi kana da na tun kafin kai bacci za ka ga yana bayyana zuwa gare ka. Wannan sirrin lallai sirri ne mujarrabi, kuma haka wannan turare wannan sabulu yake. Kuma muna buƙatar addu'o'inku 'yan uwa da abokan arziki, kuma muna godiya da mutanen da suke taya mu da addu'a daga gabar da yamma, kudu da arewa da sauran sassa. Eh, insha Allah sai ayi haƙuri da mu kafin dai mu koma aiki ko mu koma makaranta, insha Allahu za mu ba da iya gudunmuwar mu duk yadda ya kamata insha Allahu. Eh, 'yan uwa, kada irin waɗannan abubuwa su zama masu wahala gare mu, domin duk abubuwa fa mafi wanda duk yake neman ɗaukaka fa sai ya kau da kai akan wahala. Don ita Aliyu ma yana cewa aman ɗalabal ula saharar layali. Eh, duk wanda yake son ɗaukaka to fa dole ne ya hora darare, yayi haƙuri da bacci. Lallai kam. Saboda haka wannan sabulu sabulu ne mai matuƙar kyau da amfani. Sabulu ne wanda na samun ɗaukaka, kuma in kai sabulun nan inda ya sha bamban wanda ya zo akan neman farin jini, in ka ɗiba ka bashi insha Allahu zai yi. Matar da mijinta ya guje mata, ya juya mata baya, ka bata wannan sabulu ta yi amfani da shi, wallahi da kanshi zai dawo. Ɗan kasuwan da al'amura suka rikice suka tsaya suka yi tsak cak, ka yabi wannan sabulu ka bashi, ba zai ƙara dawowa ba akan wannan damuwar. Ɗalibin da ƙofofi suka toshe mashi gabar da yamma, kudu da arewa, ka yabi wannan sabulun ka bashi. Macen da take neman aure ko ta rasa miji ko matsala na iska ko jifa ko wani abu dai na makircin rayuwa, ka ɗebi wannan sabulu ka bata. In Allah ya yarda ba za ta ƙare maka bayani akan wannan damuwar ba. Haka mutumin da yake da matsala na miyagu ko matsala na sihiri ko tsafi ko rashin fahimtar karatu ko rashin farin jini cikin jama'a, ka yabi wannan sabulun ka bashi. Masu magana cewar an masa sihiri gabansu ya mutu, ko suna yawan samun faɗuwar gaba ko asarori cikin al'amuransu, ko an kore musu mutane kamar an yi musu shara, abubuwansu duk ya tattafi, ko kuma kuɗi na yawan ɓata yana yawan lalacewa a hannunsu, a ɗau wannan sabulu a ba su. To bi iznillahi ta'ala ga duk abin da ka ɗau sabulun nan ka bayar, insha Allahu sai ka ga biyan buƙatar abin kafin kwana 3. Eh, wannan sabulu haka yake, baya barin bashi akan wata damuwa ta rayuwa in Allah ya yarda. Kowace irin damuwa da Allah ya halitta ne, insha Allahu in aka yi amfani da wannan sabulun za a ga muwafaƙa da dace da biyan buƙata. Sirrin nan haka yake insha Allahu. Kuma sirri ne mai matuƙar amfani, duk da sabulun na da wahala da kuma cin kuɗi, musamman ɓarayin turaren da ake sawa da sauran al'amura. To amma dai insha Allahu in dai an haɗa shin za a ga amfanin shi. Eh, lallai kan in duk wanda aka ba in Allah ya yarda kan za a ga biyan buƙata, kuma inda ya sha bamban shi za ka iya iba ma wani. Eh, shi haka yake.